Na buɗe sirri, na tona sirrin ke ce muradina, zama uwa ga 'ya'yana.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji zuwan su Hurayya Dukku, har muka ji a kullum Inna Habiba ta dube ta, takan ji ta cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Takan ji da me za ta iya sakawa waɗannan mutanen da suka tallafe su, suka zama silan sauyawar rayuwar gudan tilan jinin ta Hurayya, wacce a yanzu take kallon ta a gabanta, ta zamo abin sha'awa da alfahari. Ta tabbatar ko malam dole ya dinga jin wani abu a ransa gami da Hurayya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Rungume ta Hurayya tai tana murnar ganin ta, haka suka shiga cikin ɗaki aka fara gaisawa kafin su ɗan huta kaɗan. Hurayya ta zari mayafi ta tafi gidan su Dijama. Runguma juna suka yi da Dije suna ihun murna, farin ciki tab da zuciya amarya Dijama. Kallon Hurayya take tana ƙara cike da sha'awan yadda a kullum Hurayya ke sake sauyawa. Sauran ƙawayen Dijama su ma idanuwansu na kan Hurayya, wadda take sakin musu murmushi, ana gaisawa cikin mutunci. Inna Huraira ta gaisar, ita ma tana murna da isowar Hurayya. Sosai Hurayya ke tambayar DJ abubuwan da suka tsara na biki. Kafin zuwa dare angon DJ ya zo su gaisa da Hurayya. Ƙarfe 8 na dare Hurayya ne da Inna Habiba suke tafiya zuwa gidan Baba Sahura domin dubo jikinta da ya tsanani. Hira suke suna takawa cikin hasken farin wata. Iskan garin na kaɗa su. Yanayin ba ƙaramin daɗi da nishaɗi yake wanzuwa cikin zuciyar Hurayya ba. Da Malam Ili suka fara cin karo zai fito daga sauran gidan. Su kuma suna shirin shiga. Ganin Hajiya ne ya sa shi ja baya da sauri. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ba su guri suka shiga. Har ƙasa yake gaida Hajiya Maryama. Idanuwansa na kan Hurayya, wacce ganinta kaɗai ya haifar ma zuciyarsa bugawa da ƙarfin gaske. Girmanta da irin yadda kyan jikinta ke ƙyalli da sheƙi kaɗai ya tabbatar ma Malam cewa Hurayya tana cikin jin daɗi. Tunda ta bar Dukku, yau ne ganinsa da ita na biyu a yau, kuma bai san me yasa ya samu kansa yana jin nauyinta ba. Yana jin nauyin su haɗa idanu. Ga wani farin ciki da ke ratsa zuciyarsa idan yana duban wai wannan kyakkyawar halittar da ke gabansa ‘yarsa ce. Hurayya wacce ya tsana a baya, ya ƙyamace ta ba don baya son ta ba, sai don haka ya tsinci kansa a ciki. Malam, ina yini? Shi ne abin da Hurayya ta furta cikin sanyin muryarta, idanuwanta na kan mahaifinta. Lafiya lau Hurayya, kun iso lafiya? Abin da Malam Ili ya faɗi kenan, yana kallon ta da murmushi. Inna Habiba idanuwanta na kansa tana duban yadda yake bin filan ‘yar tata da kallo. Hajiya ce ta katse musu zaren tunaninsu da faɗin, to malam, ya jikin Sahura? Allah ya bata afuwa, bari mu shiga daga ciki mu duba ta ko? Jiki kam da sauƙin musulunci Hajiya. Cewar malam yana ci gaba da faɗin, to ai sai mu shiga baki ɗaya a sake gaisawa. Hajiya, bismillan ku, ya ƙara faɗi yana riga su juyawa zuwa ɗakin Baba Sahura. Bayansa suka bi har zuwa ɗakin, wanda suna shiga wani irin zarni da wari-wari ya bugi hancinsu. Kwance take samɓal, sai saukan numfashi kake ji akai-akai. Kallo ɗaya za ka yi wa Sahura ka san tana tsananin jin jiki. Inna Habiba ita ce ta fara ƙarasawa gare ta tana faɗin, sannu Sahura, ya jikin? Ga su Hajiya nan da Hurayya sun zo gaida ki. Gyaɗa kai tai cikin jin jiki, da ƙyar magana ke fita. Ta amsa da faɗin, to ina Hurayya Habiba? Ƙarasawa Hurayya tai tana faɗin, sannu Baba Sahura, ya jikin naki? Allah ya ƙara afuwa. Amin Hurayya. Cewar Sahura tana miƙo wa Hurayya hannu alamun ta kama nata. Hakan ya sa Hurayya sake matsawa ta kama hannunta. Sosai zuciyarta ya karye, har bata san lokacin da hawaye ya fara sauka a idanuwanta ba. Ta tsorata da ganin halin da Baba Sahura ta shiga. Ta ƙare ta yi baƙi. Ashe haka ciwon mutuwar jiki ne ya same ta? Bata iya tafiya ba sam. Ɓarin jikinta guda ya daina aiki. A nan inda take kwance take komi. Ƙanwarta Kulwa ita kaɗai ce mai kula da ita idan ta ga dama. Sai ko malam da ke iya ƙoƙarinsa. Amma su Falalu babu abin da ya shafe su da Sahura. Sam ba ma ta kanta suke ba. Hurayya, Habiba, ku yafe min, na cutar da ku, na cutar da rayuwarku. Na shiga tsakaninku da malam. Sam bayi son ku, baya kyautata muku. Ni na dasa tsana da ƙiyayyar Hurayya a zuciyar malam. Ba don baya son ki ya rinƙa cizguna miki ba. Ni ce sila. Tari ne ya sarƙe Baba Sahura ta tsaya da magana. Hurayya da Inna Habiba ne suka ɗago kanta lokaci guda suka jingina ta da jikin filo. Hawaye ke bin fuskarta na tsananin nadama abin da ta aikata a baya. Idanuwanta akan Inna Habiba yake wannan karan, cikin ƙarfin hali da ƙyar magana ke fita. Ta ci gaba da faɗin, Habiba, ki yafe min, na cutar da ku, amma ina roƙon gafarar ƙarshe na ya zo. Ina ji da wuya na ƙara wasu kwanaki zan bar duniya baki ɗayanta. Haihuwa ba ta yi min rana ba. Yaran da nake so ba sa tausayi na Habiba.
Na dasa ƙiyayyar Hurayya a zuciyar Malam ne don ya so su Falalu su kaɗai. Hannu Hurayya ta kai ta rufe bakin Baba Sahura tana hawaye take faɗin, ya isa Baba, ki bar wannan tone-tonen. Ko me kika aikata ya riga da ya wuce, kuma mu bamu taɓa kawo wani zai iya cutar da mu da abin da Allah bai hukunta a kanmu ba. Duk abin da ya faru mun ɗauke shi a matsayin jarabawa ne, kuma gashi ya wuce. Tunda na girma na yi wayo na sami ilimi, ban taɓa ƙullatar mahaifina a rai ba. Ina son shi, ina kuma alfahari da shi. Kasancewarsa wanda ya yi silan zuwa ta duniya har na kai ɗan ƙaramin matakin da nake kai a yanzu. Na sani akwai ranar da zai yi alfahari da ni. Na yafe miki ko me kika yi a kaina Baba Sahura. Inna ma na san za ta yafe miki. Ki daina faɗin mugun abin da kika shura a baya Baba. Don Allah ki roƙi Allah yafiya tunda mu mun yafe miki. Hurayya ta ƙara magana cikin sanyin murya da karyewar zuciya. Inna Habiba hawaye take tana ƙarawa. Wani irin son Hurayya take ji na sake kama zuciyarta. Ashe dai Hurayya na da zurfin tunani da haƙuri har haka? Ba ta yi zaton idan ta ji mummunan abubuwan da Sahura ta aikata a kansu za ta yi saurin yafe mata ba. Tabbas Hurayya ta cika 'yar halak. Duban Sahura Inna Habiba ce tana faɗin, duk abin da kika mun yafe miki Sahura. Saura ki roƙi Allah ya gafarta miki irin shirkan da kika aikata a kanmu. Hajiya Maryama da Malam Ilu kam shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su. Banda zukatansu da ke maganganun zuci, ko kaɗan Hajiya ba ta yi mamakin jin kalaman da ke fita daga bakin Sahura ba. Abu dai da ta daɗe tana zargi, sai gashi zahiri Sahura ta bayyana cewa ita ce ta shiga tsakanin Inna Habiba da Hurayya don ta fara ƙauna da son da ta hango malam ɗin na musu. Sahura, Allah ya shirye ku ya kuma ba ku lafiya, ya yafe miki mugun halinki. Tabbas a baya kin zalunci Habiba da Hurayya, kin dasa tashin hankali da ƙuncin rayuwa a tsakaninsu. Alhamdulillah da a yanzu Allah ya kama ki har kika yi nadama, kina roƙon gafara da kanki. Cewa Hajiya Maryama tana duban irin yadda Sahura ke zubar da hawaye, numfashinta na harbawa da sauri. Malam Ila kam ya kasa magana in banda tashi da ya fita yana sharar hawaye. Dama Sahura ita ce silan duk irin abubuwan da ya dinga masa Habiba a baya. Ya rinƙa musguna gudan jininsa ba don baya jin son su a ransa ba. Shi yasa a lokuta da yawa sai ya ci zarafinsu sai ya dawo yana nadama, yana jin ciwon abin a ransa. Tambayoyin da suka cika kwanyen Malam Ilu kenan. Yana jin zafi da tsanar Sahura a ransa. Haka ya bar gidan zuciyarsa na suya. Yana jin Sahura ba ta yi mai adalci ba cikin rayuwarsa. A ɗakin Baba Sahura kuwa riƙe take da hannun Hurayya gam tana faɗin, matso Hurayya, zan faɗa miki wani sirri ne da za ki tone shi. Hakan kaɗai zai dawo da soyayyarki da na Habiba cikin zuciyar Malam lokaci guda. Jikin Hurayya na rawa, zuciyarta na tsananin bugawa. Ba ta damu da yadda hancinta suka shaƙo mata wari da zarni da ke fita a jikin Sahura ba. Haka ta matsa ta kai bakinta daidai kunnen Sahura don jin wani sirri ne za ta sanar mata. Hurayya, ina so gobe da hantsi ki je can gidan Inna Habiba da ta taso. Daga bangon yamma akwai wani tsibirin ƙasa da ya zama kamar bukka. Tona ƙasan gurin za ki ga wasu layu baƙaƙe, ki kwashe ki ƙona su. Wannan shi ne asirin da na binne son ki da na Habiba a zuciyar Malam. Matuƙar layun nan za su ci gaba da dawwama a cikin wannan tsibirin ƙasan, ba zai taɓa iya nuna muku so ba, ba zai taɓa iya kallon ki ya ƙaunace ku ba. Ki yafe min Hurayya, ba ni da ƙafa da lafiyan da zan tone mugun abin da kaina, amma ki tone, na baki izini. Abu na ƙarshe da zan roƙe ki gafara shine duk matsayin da za ki kai a duniya kada ki mance da su Falalu. ‘Yan uwanki ne, ki tallafa musu, kin ji? Ki yafe min don Allah. Ƙarshe na ne ya zo Hurayya. Sahura ta ƙara magana tana kuka sosai, tare ya tsarge maƙoshinta tana yin sa babu ƙaƙƙautawa. Hurayya ta ruɗe ta kiɗime, kuka take tana danna ƙirjin Sahura da numfashinta ke barazanar ɗaukewa. Dukkaninsu ɗakin har Inna Habiba da Hajiya hawaye suke sharewa cike da tausayi. Ba su bar gidan ba sai kusan 9:30 na dare. Dukkaninsu babu mai iya magana a hanya. Kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Hurayya gaba ɗaya ji ta yi duniyar ta fice mata a kai. Rayuwa ba komai ba ce, shi yasa ake so bawa a kullum ya shuka alkhairi ba sharri ba. Kada ya yi cuta ko ha'inci, kada ya shiga tsakanin wani da wani, domin akwai lokacin da zai zo ya yi nadama mara amfani. Yau gashi Baba Sahura na fallasa sirrin abin da ta shuka a baya masu muni. Tunane-tunanen da suka dinga addabar zuciyar Hurayya kenan har suka koma gidan Hajiya. Hurayya na tunanin halin da suka bar Sahura a ciki. Hakan ya sa Hurayya sam bata iya komawa gurin amaren ba. Ƙwaƙwalwarta ya toshe da tunanin ya za ta iya zuwa ta ɗauna waɗannan layu ita kaɗai. Ita kam a yau zuwan su Dukku tana ganin abin al'ajabi. Tana ji ana faɗin asiri bata taɓa kawowa za ta haɗu da mai yin sa a zahiri ba. Sai gashi Baba Sahura na sanar mata ta je ta tone layu na sihiri. Ko da baiwa Mika'il ya kira ta sam ba su wani hiran kirki ba suka yi sallama. Tana sanar masa kanta ne ke mata ciwo. Haka ya dinga faɗa mata kalamai masu daɗi. Cike da shagwaɓan ba haka ransa ya so ba.
Tana jin Hajiya na waya da Aliyu har ta ba Inna Habiba suka gaisa, sai godiya da sa albarka da take zuba masa. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe, su Hurayya sun gama kalaci a ɗakin Inna Habiba. Kiran Dijama ke ta shigowa wayan Hurayya domin ta ƙagu ta ga Hurayya a gidansu domin su fara kintsa abubuwa. Sai da Hurayya ta shaida mata cewa tana zuwa, ba ta jin daɗi ne sosai. Hakan ya sa suna ajiye wayar, Dije ta kama hanyar gidan su Inna Habiba. Ganin Hurayya tsaf zaune ta sha wanka cikin wani haɗaɗɗen lace baƙi da milk and silver, ɗinkin straight gown ne mai azabar kyau, ya yi asalin zama a jikinta. Ba ta iya yin wani kwalliya sosai ba saboda yadda ta tashi jikinta sam babu daɗi. Banda tunanin yadda za ta je ta tone layin nan babu abin da take. Amma ke kan baki da mutunci Hurayya. Wallahi dubi yadda kika yi sheƙa wanka kike kame amma kina ruɗa ni wai baki da lafiya. Dijama ke faɗi bayan ta gaida Hajiya tana hararan Hurayya da ke mata murmushi. Hajiya ce ta riga Hurayya yin magana tana faɗin, "Rabu da ita kin ji amarya, yanzu tun da kin riga da kin shigo sai ki tashi ki raka ta can tsohon gidan da Inna Habiba ta taso, akwai abin da za ta yi." Haka suka nufi gidan, ƙirjin Hurayya sai bugawa yake. Tambaya abin da za su yi a gidan Dije ke yi, amma Hurayya ta kasa mata bayanin komai. Burinta kawai su isa ta idar da abin da Sahura ta sanya ta, ko ta sami nutsuwa. Gidan ya sake lalacewa domin babu mai zama cikinsa sai wani lokacin Malam kan zuwa idan ya dawo kiwo ko gona. Kalle-kalle Hurayya ta dinga yi daga ɓangaren yamma. Can ta hango gurin da Sahura ke faɗi. Duban Dije take yi da ke binta da ido tana faɗin, "Jira ni Dije, bari in je can in ciro wani abu." Bata jira jin mai Dije za ta je ba ta isa wajen, tana ɗan dube-dube har ta hango wani ƙarfe kamar wuƙa. Cikin hanzari ta ɗauka ta isa gurin ta fara tona ƙasar gurin. Tonewa take tana ƙarawa, amma babu alamun wasu abu da za ta iya tonawa. Tana dab da sukewa ne ta ji ta tokare wani abu. Ƙunshin wani baƙin abu ne ta gani, an nannaɗe shi. Tsoro ne ya kama ta amma ta dake. Addu'a da bismillah ta yi shahadan jefa hannunta ta zaro ƙunshin abin, jikinta babu inda baya rawa. Haka ta nufo gurin da Dije ke tsaye tana hango ikon Allah. Faɗi take a ranta, me kuma Hurayya ta zo tonewa cikin wancan tsohon tsibirin ƙasan? Ganin ta taho da ƙunshin abu a hannunta, ta nufi Hurayya tana tambaya, "Hurayya, meye wannan, me zaki da shi?" Dije ma, wannan abun layu ne ciki na sihirin da Baba Sahura ta yi mana ni da Inna. Zan baki labarin komi, yanzu zaki taimaka min ki kwance abun nan mu ƙone su a nan, kamar yadda ta yi umarni. Hurayya ta yi magana cike da ruɗewa, ƙirjinta sai bugawa yake. Dije ne ta kwance ƙullin baƙin fatan da aka nannaɗe abun a ciki. Layu ne manya guda biyu, ko kaɗan Dije bai taɓa cin karo da manyan layu irinsu ba, to bare kuma Hurayya. Duk jikin layun an tsira wasu irin abubuwa babu kyan gani. Jikin Hurayya na rawa ta ɓalle jaka ta ciro ashana da Inna Habiba ta bata. Dije ce ta cinna wa layun wuta, ƙauri da wani irin hayaƙi mara daɗi ke tashi, har suka ƙone ƙurmus. Hurayya na gefe na kallon ikon Allah. Sai da suka koma suka sanar da su Hajiya sun ƙona layin kafin su nufi gidan su Dije, gidan da za su yi yinin biki a can, nasu na ƙawaye. Sai da Hurayya ta ji ta cikin mutane ana ta raha, sannan ta saki jiki, tana biye da su duk da sam ba wai ta fiye son hayaniya da yawa ba ne. Amma haka ta zage ta dinga hidima domin ta faranta ran Dije, ta kuma faranta ɗin ba kaɗan ba. Zuwa dare aka kai amarya gidanta da ginin zamani mai kyan gaske. Mai gari ya gina wa ɗan nasa. A nan su Hurayya aka tare aka kwana. Wani mayataccen abokin ango Auwal ne ya nace mata yana son ta, ya zo masa biki ne tun daga Yola. Sai da aka shaida masa Hurayya an sa mata rana, sannan ta samu sa'ida. Washe gari tun da wuri Hurayya ta yi sallama da Dije ta koma gida, don a ranar za su koma gida, saboda gobe tana da school. Tana shiga falon Inna ta samu zaune su uku da Malam da Inna da Hajiya Maryama. Sallamarta suka amsa cikin sakin fuska. Kana duban su zaka san suna cikin raha ne. Zama Hurayya ta kusa da Hajiya tana gaida Malam Ilo. Da ɗin shigowarta idanuwansa na kanta. Wani zafafaffen soyayyar ‘yarsa yake ji yana ratsa kowane kafa na jikinsa. Rabon da ya ji hakan zai iya cewa tun ran da ya ɗauke ta tana jinjira. Idanuwansa ne ya ji suna neman kawo ruwa amma ya maida su. Amsa gaisuwar yana faɗin, "Taho nan ‘yar malam, taho kusa da ni Hurayya ki ji ɗumin mahaifinki wanda baki ji ba tsayin shekaru." Ya ƙara maganar muryarsa na rawa. A hankali Hurayya ta ƙarasa gare shi tare da zama kusa da shi a ɗaɗɗare. Sosai take jin wani yanayi na mamaye zuciya da gangar jikinta. Gaba ɗaya hannu ya sa ya dafa kanta yana faɗin, "Hurayya, ki yafe min duk abin da na yi a baya. Tun kina mitsitsiya baki san daɗin uba ba. An hana min kula da ke tun kina ƙarama. Ki yafe min ‘yata. Wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki fiye da tunanin mai tunani. Abin da ya ta faruwa ya faru ne ina cikin magagin da aka jefa ni ciki, wanda ban san kaina ba sai a yinin jiya da aka tabbatar min da kin ƙone sihirin da ta binne. Sahura ta cuce ni, ta kuma cuci kanta. A yanzu ga halin da haƙƙi ya jefa ta ciki can ta rasa gata.
Ga larura yara ba sa tausanta, bare ni ma su ji tausayina. Allah, na gode maka da ka sanar da ni daga duhun magagin sihiri da aka jefa ni ciki don a halakar da ni da iyalina. Malam Ilu yana magana ne hawayen da ke ƙoƙarin ɓoyewa ne suka kasa ɓoyuwa, suna sauka ne ɗaya bayan ɗaya. Ba Hurayya kaɗai ke taya shi hawayen ba, har da Inna Habiba wacce take hango tsagwaron santa da na ‘yarta a idanuwan malam ɗin, wanda ta jima bata ga hakan ba. Godiya take ƙara wa Allah domin Allah ne kaɗai mai ikon hakan. Ya sauya baƙi ya dawo fari, lokaci guda ya yaye damuwar bayinsa da ya jarrabe su a lokacin da ya ga dama. Ya kuma amshi addu'a ne wanda aka zalunta. Yau gashi addu'a da haƙuri sun yi rana. Malam Ilu na zaune gabansu yana roƙon ɗiyar shi ta yafe mai bayan irin ban haƙurin da ya taima Inna Habiba tun a jiya da aka ƙona layin ya dawo cikin cikakkiyar nutsuwarsa. Ka daina bani haƙuri malam, mun gode wa Allah da ya bayyana asirin Baba Sahura har ya nufe mu da ganin wannan rana. Ina son ka, ban taɓa ƙullatar ka akan komai ba. Tunda na yi wayo na gano kuskuren da na yi a baya da na dinga furta kalmar tsana a tare da kai mahaifina, ina ƙaunar ka. Hurayya ta yi magana tana hawaye sosai tare da kwantar da kanta a jikin malam, karo na farko a rayuwarta da ta yi hakan ba tare da kyara ko hankaɗa da bugu da zagi ba. Hannu ya sa yana rarrashinta tare da shafa kanta. Sun jima a haka kafin ya iya jan jikinta ta koma gurin Hajiya da ke kallon su cike da tausayi. Tana kuma jin farin ciki da ganin sauyin komai cikin ƙanƙanin lokaci. Allah kenan. A yau ita da kanta ta hango tsagwaron so da ƙaunar Habiba da Hurayya a idanuwan malam. Ya jima a gidan kafin ya bar gidan bayan Hajiya ta damƙa masa ₦20,000 tana sanar masa ya kai Sahura ga asibiti, Allah ya bata sauƙi. Hajiya kenan mai zuciya alkhairi. Gidan bikin suka shiga gurin Huraira. A nan Hajiya ta bata 30,000 tana ta godiya. Huraira dama tuni ta danƙa wa Dija ma 30,000 ɗin da Aliyu ya bayar da kuma kuɗin da Samha ta bata. Ya tashi 35,000. Ta ce ta ja jari. Hakan ya fi duk abin da za ta siya mata. Tunda ubanta na da hali. Inna Huraira ma ba baya ba bace, ta yi rawar gani sosai gurin fidda ita kunya. Ƙarfe 4 Hajiya da Huraira da Isa direba suka ɗauki hanya bayan an cika su da tsaraba da abin biki. Ƙarfe 5 suna cikin garin Gombe. Hurayya direct wanka ta faɗa bayan gama gaisawa da iya mai aiki, wacce ta gama shirya abincin tarban su don ta san suna tafe a yau ɗin. Ko da Hurayya ta fito, kaya kawai ta saka marasa nauyi, ta ɗauki wayarta sai shashin Anty Samha. Ta ƙagu ta yi tozali da Hibba domin ta yi missing ɗinta. Shaf ta ma mance iwar haka Hibballa tana Islamiyya. Haka ta shiga falon Samha tana ƙwalla kiran "My sweetheart, my Hibba", amma shiru. Sai ganin Anty Samha tai tana fitowa daga corridor. Fuskar ta ɗauke da murmushi take faɗin, "Oyoyo Hurayya mutanen Dukku, har kun iso?" Zama Hurayya tai tana murmushi take faɗin, "Wallahi Anty Samha, ai gwara da muka yi fitowar wuri, ni kam ina sweetheart na ne, sai faman ƙwalla kira nake shiru." Ta ƙare magana tana tunzura baki cike da shagwaɓa tamkar Hibballa ɗin. Abin da ya sa Samha ƙyalƙyalewa da dariya tana faɗin, "Oh my Hurayya, duk wannan shagwaɓan na rashin Hibba ce? Kin manta Sunday ne tana school?" Dafa kai Hurayya tai tana faɗin, "Oh, shaf na manta wallahi Anty Samha. Ɗokin ganin ta kawai nake don na san ta yi missing ɗina." Ai kam dai ta yi, don wallahi jiya har kuka ta yi tana ta kiran ita Anty Hurayya za ta. Ita Daddy ya dawo, da ƙyar Aliyu da na kira shi ya rarrashe ta. Ya ce shi zai ɗauko mata Anty Hurayya idan zai dawo. Shi ne fa ta kama murna tana jin daɗi har na samu ta yi bacci. Sama ta ƙare magana tana duban Hurayya. Ayya my sweetheart, ta aika mu mun dawo, yau ga ta ga Anty Hurayya za mu yi selfie ɗinmu. Cewa Hurayya tana murmushi. Hira suka koma yi, Hurayya na ta bata labarin biki. Suna kwasan dariya. Kiran BY Mika'il ne ya shigo wayar Hurayya. Hakan ya sa ta ɗaga wayan tana kashe murya take faɗin, "Hello my pure heart." Ɓangaren BY Mika'il ne ya amsa da faɗin, "My forever, I miss your sweet voice. Ya ina ta kiran number ki switch off?" Ayya my pure heart, wayan na kashe saboda hayaniya, sai yanzu da muka dawo gida na kunna. Hurayya ta yi maganar cike da shagwaɓanta da ke rikita BY Mika'il ɗin. Amma baby, kin san dole ki sa zuciyata a wani hali ko? Me yasa baki aiko min da saƙon cewa za ki kashe wayarki ba eh my forever? Sorry my pure heart, na yi laifi, a yafe min please. Cewa Hurayya cikin wani irin salo na cin hankali ta yi magana wanda Yazid Mika'il ya ji hakan har cikin zuciyarsa da gangar jikinsa. Okay baby na, na haƙura. Yanzu shikenan kun bar amarya a ɗakin mijinta. Gaskiya my forever, ni ma auren nan za mu zo mu yi soon, na gaji my Hurayya. Ki bani dama na bayyana kaina gaba ɗaya. Kin san mommy da kaf ƴan uwana sun gama sanin Hurayya? Sunanki da hotonki tuni sun zaga dangi, kowa ya ƙagu ya ji an saka ranar aurena da my Hurayya ɗita. Please Hurayya, ki ce na turo ko na samu cikakkiyar nutsuwa. Wallahi Hurayya ina azabtuwa Da shauƙin son na mallake ki. Na ƙosa in ji ki kusa da ni kina kwance a ƙirjina, muna soyayya irin ta ma'aurata. BY Mika'il ya magana cike da shagwaɓa, yana wani narke murya. Maganarsa ya ma Hurayya nauyi. Kunya ya rufe ta, hakan ya sa ta tashi ta yi void room ɗin Samha don ci gaba da amsa kiran. Jin ta yi shiru ne ya sa BY Mika'il gano ya bata kunya. Maganarsa ya mata nauyi kenan, shi kam kunyarta da kawaicinta na sake burge shi tare da sake rura wutar ƙaunarta a zuciyarsa. Yana son mace mai kunya da kawaici domin abu ne da ya ƙaranci musamman ga 'yan matan wannan zamani. Hakan ya sa Hurayya ke burge shi da salon tata kunyar. "Baby, ki min magana mana, kin yi shiru." BY ya yi magana cikin wani narke murya. "To ai kai ɗin ne ka bani kunya, pure heart." Cewar Hurayya cike da shagwaɓa. "To na ji, ni dai gaya min, zan turo magabata na su zo nema min auren my forever ɗina. Ko na huta da zulumin da zuciyata ke ciki a kullum." Cewar Yazid Mika'il. "Na baka dama daga yau zuwa kowane lokaci zaka iya bayyana kanka ga koya Aliyu." Cewar Hurayya tana mai narke murya. Wani ɗan ƙaramin ihun murna BY ya gaba ɗaya farin ciki ya rufe BY Mika'il har suka ajiye wayar. Yazid bai daina zuba ma Hurayya kalaman love ba. Hurayya lamo ta a bed ɗin sama tana ta tsunduma cikin tunani. Ya Aliyu ne ya faɗo mata ranta, ko ya zai ji idan BY ya bayyana kansa gare shi da sunan neman aurenta? A hankali ta lumshe idanuwanta tana tuno haɗuwansu a garden, ranar da yake bayyana mata sirrin zuciyarsa, ranar da ya zame mata tamkar wani irin mafarki. "No ya Ali, ka ci gaba da riƙe matsayinka gare ni. Ban taɓa maka kallon masoyin da zan iya aure ba. Kai yayana ne kuma uba a gare ni." Yazid shi kaɗai ne namijin da zuciyar Hurayya ke so. Shi kaɗai zan iya danƙawa ragamar rayuwata ta hanyar aure. Magana take ita da zuciyarta a fili kafin ta yunƙura ta tashi ta koma gurin Anty Samha. Sai da Hurayya ta jira dawowar Hibballah suka bar shashin Samha. Hibba sai murna take tana tambaya Hurayya ina tata tsaraba. Suna shiga shashin Hajiya kuma ta saki Hurayya ta ruga gurin Hajiya tana faɗin, "Oyoyo Hajiya na, where is my sweet?" Rungume ta Hajiya ce tana faɗin, "Kinibabbiya. Da ban jin Turanci da na sha haushi. To sweet ban da shi, Anty Hurayya ta baki, kun fi kusa." Zumbura baki ta tana zama jikinta ta koma Hurayya tana zuba mata rigima son ranta. Ita kuma Hurayya na biye mata. Ta masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
Zuciyata.